Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala qafiyati ra'si ahadikum, akan kiyan kan ɗayanku, uqudat, idza huwa nama, idan yayi bacci, salasa uqadin, akwai kulli guda uku. Kaman ba haka ba ne ko? Yaqidu shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum idza huwa nama salasa uqadin. Yaqidu shaytanu, shaytan yana kulli ala qafiyati ra'si ahadikum, akan ƙiyan kan dan uwanku. Qafiya shine ƙarshen kai, shine ƙiya. Wato shaytan yana kulli akan ƙiyan ɗayan ku idza huwa nama, in yayi bacci, salasa uqadin, kulli guda uku. Yana kulli guda uku. Yadribu ala kulli uqdatin, yana duka akan kowane kulli, ya dinga cewa alayka laylun tawilun farqud, kana da dare mai tsawo kai bacci. In ya kulla, in kai bacci zai zo maka kulli guda uku a ƙarshen kanka. Sai zai yana duka, in kai ƙoƙarin zaka tashi sai ya dinga dukan wannan kullin, yana cewa alayka laylun tawilun, akwai dare mai tsawo da sauran dare, farqud, ka kwanta. Da zaka tashi ƙarfe 2 sai ce kai akwai sauran dare, ka tashi 3 ya ce maka akwai saura, 4 akwai saura, 4 da kwata, ka bari dai da rabi kafin ka tashi. To da rabi na yi shikenan bacci sai ya ɗauke ka, kuma ba ka tashi ba har a tada sallah ko kafin a tada, ko kuma gari ya waye maka. So da haka yana dukan wannan kulli yana cewa alayka laylun tawilun farqu, kana da dare mai tsawo ka kai bacci, kai bacci. To duk wanda zai tashi ya kasa, ya farka ya kasa tashi lokacin da ya kamata ya tashi ya kiyamul laili, ya koma ya kwanta, to shedan ne yake ce masa kana da sauran dare, ka dan ƙara ko minti 15 sai ka zarce daga nan. To shedan yana yi wa mutum haka. Sai ce fa inistayqaza, idan ya farka shi mutum din, duk da akwai wannan kullin a kansa, daga farkawansa fa zakara Allah, sai ya ambaci Allah, in hallat uqdah, kullin sai ya kuntu. Yana farkawa sai ya addu'a tashi daga bacci, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Yayi wannan zikirin, na gode wa Allah da ya raya mu bayan ya kashe mu, zuwa gare shi za a koma. To kana farkawa in kai a wannan addu'an, to kulli ɗaya ya kuntu, saura kulli guda biyu. Domin shaidan baya son ambaton Allah, kana ambaton Allah zai koma baya. Fa in tawadda, in yayi alwala, in halal uqda, to ɗaya kullin ma sai ya kuntu, sai wani kullin ya kuntu, ka kulli biyu saura ɗaya kenan. Kana tashi kawai ka tashi da zikirin Allah da addu'an tashi daga bacci, alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. To ka kori shaidan, sai ka zabura ka tafi ka je kai alwala. In kai alwala ka kunce kulli na biyu. To idan janaba ne a jikinka fa, sai ka zabura ka je kai wankan janaba, domin alwala ba kunce wannan kullin sai dai da janaba, in akwai janaba a jikinka. Amma in babu janaba ka je kai alwala. Fa in salla, idan yayi sallah, in halat uqda, to ɗaya kullin sai ya kuntu. Wato da zai koda nafila raka'a biyu ne, to ya kunce ɗaya kullin, bari a ce yayi 4 ko 6 ko 10 ko fiye da haka. To da haka duk kulli ukun ya warware su, ɗaya da zikiri addu'an bacci, ɗaya kuma da alwala, ɗayan kuma da sallah. To sai ya zama duk kullullukan mutum ya kunce su. Yace fa asbaha, sai ya wayi gari na shiɗan, yana mai nishaɗi in gari ya waye, saboda ya samu ya ƙiyamul laili, ya warware duk kullin da shaiɗan ya masa. Kuma tayyiban nafsi, yana mai jin daɗin rai, sai ji wani farin ciki da walwala, saboda ya samu ya ƙiyamul laili kuma ya samu jami'in asuba, saboda ya kulle dukkan kulle-kullen shaiɗan da ya masa a kansa. To sai dinga jinsa da nishaɗi da daɗin rai da farin ciki, ya rasa ma mene a sai ƙiyamul lailin sa ne na jiya, shine da safe yake jin walwala a cikinsa. Wa illa, in ko bai yi haka bai ci gaba da bacci har gari ya waye, bai zikirin Allah ba, bai yi alwala ba, bai tashi sallah da dare ba, har sai da gari ya waye ya farka, asbaha, sai waye gari khabithan nafsi, yana mai bacin rai, kasalana ko mai kasala, sai zama bai da nishadi a wannan rana. In dai mutum mumini ne to sai ya ji haka.
Bai samu ya ƙiyamar laili ba, bai jami'in asuba ba, to sai tashi kawai ya ji shi cikin kasala, cikin damuwa, ya rasa kuma me ya dame shi. A sai jiya ne bai yi ƙiyamar laili ba dare dare, bai tashi cikin nishaɗi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.